Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Ma sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Mizanin Hankali, wallafar Hassana Abdullahi Hunkuyi. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Kaisar ya wuce ofishin 'yan sanda domin ya kai rahoto da kuma bayyana musu inda za su samu Nazifa. Don haka 'yan sanda suka rabu gida biyu, wasu suka nufo gidansu Mashiɗa, suka tarkato gaba ɗaya mutanen gidan har da ita kanta Mashiɗa mai takaba, sannan suka rufe gidan. Gawar Razika kuma aka wuce da ita mutuware sai an gama bincike. Ragawar 'yan sandan kuma suka tafi kamo Nazifa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A can birnin Yara kuwa, Nazifa tana zaune ta ji gabanta yana faɗuwa babu ƙaƙƙautawa. Take ta tuno ta bar girkinta a kan gas kuka. Gashi bata bar mukulli ba, balle ta kira Mashiɗa ko Baraka a waya. Ta ce su shiga su duba su gani ko ta kashe gas ɗin ko bata kashe ba. Ta ɗauko waya kenan wani yaro ya shigo yana kwaɗa sallama. Nazifa ce ta amsa tana faɗin, "Wa kace ake nema?" Yaro ya ce, "Nazifa aka ce in kira, in ji wasu 'yan sanda a mota." To fa, gabanta ya yi mummunar faɗuwa. Bata tsaya neman mayafi ba balle takalmi, ta fita a riƙe da waya a hannunta. Babu wani dogon turanci suka damƙe ta kamar wata kaza suka tura a mota, a nan suka ɗaura mata ankwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na yi muku? Idan mun je ofishin za ki ji abin da kika yi. Cike da tashin hankali ta ce, "To ku bari in kira kaka in shaida masa halin da ake ciki." Kofar Isiya ya amshe wayar tare da daka mata tsawa. "Shut up! Nonsense!" Tun daga nan Nazifa bata ƙara yin magana ba, haka kuma bata yi kuka ba. To amma fuskarta akwai damuwa sosai. Lokaci kankani suka kawo ta shalkwatar 'yan sanda. Da zuwa aka fito da ita hannunta da ankwa, aka gurfanar da ita a gaban DPO. A lokacin an gama ɗaukar bayanan su Mashiɗa, har ma an sallame su, saboda an gano sam ba su da hannu a wannan kisan gillar. DPO ya fara tambayar ta, "Kin san abin da kika yi?" A kiɗima ta ce, "Ban sani ba." Wata 'yar sanda ta kwaɗa mata mari. "Mara mutunci kawai, za ki sani ne. Shin ko an faɗa miki kishi hauka ne? Tuhumar ki ake yi da kashe amaryar mijinki, wacce ko tarewa bata kai gayi ba, kika kai ta barzahu." Nazifa ta zaro ido tana neman ƙarin bayani. Kofur Isiya ya amshe maganar. "Ke ce kika kashe Razika ta hanyar zuba mata guba a cikin abinci don kishin balbal." Nazifa ta fara rantse-rantse tare da faɗin, "Ba ni ba ce, ta yaya ma za a yi na iya kashe ta?" "Awo, tambaya ma kike yi?" Maimakon ta girgiza kai sai ta gyaɗa kai, hakan ya sake tunzura su. Shi yasa DPO ya ba da oda a jibge ta. Sai da suka yi mata lilis, ba ta ko iya magana, sannan suka tura ta sel, babu wani tausayi a fuskar su. To dama masu fushi da fashin wasu, balle kuma an taɓo su. Allah dai ya kyauta, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka, haka kuma baki shi ke yanka wuya. Tabbas na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo, in ji masu iya magana. Washe gari ranar Lahadi 20 ga watan Disambar shekarar 2009 aka maido da gawar Razika bayan da likitoci suka gama bincike, aka yi mata sallah aka kai ta makwancinta. Hakika Kaisar yana cikin ruɗu da tashin hankali, musamman a ɗan zaman da suka yi a Saudiya. Ya lura Razika yarinya ce mai sauƙin hali da rashin ɗaukar abu da zafi. Dubi dai yadda ya matsa aka ɗaura aurensu har tana faɗa masa, "Ka tilasta ni na amince an ɗaura mana aure a nan. To ka sani ina ji a jikina, da ƙyar idan zamana da kai zai yiwu." Yayi yayi ta faɗa masa dalilin wannan furuci nata, amma ta ƙi. Banda haka kuma da suka dawo Najeriya, a lokacin da ya kira ta a waya yana yi mata maganar tarewa idan mahaifinta ya cika kwana 40 da rasuwa. Sai ta ce masa, "Ni dai na fasa wannan auren, sai dai idan za ka zauna da gawata." Ya daka mata tsawa. "Menene haka? Me kike nufi da waɗannan kalamai naki? Lafiyarki kuwa?" Sai ta kashe wayar. To irin waɗannan zantuka nata ne suke dawo wa Kaisar a yanzu. Bai taɓa mafarkin faruwar hakan ba. Ya zuwa yanzu ya gama yardar wa kansa cewa Nazifa ce ta kashe masa amarya. Ai wannan batu ya nuna ita ce, musamman idan ya tuna furucinta da munanan kalamanta zuwa habaicin da take juye masa da sukarin magana. Ire-iren kalaman nata su ne, a juri zuwa rafi, Wata rana za a fasa tulu. Kwana nawa ne maye yayi amarya? A yi dai mu gani idan tusa za ta hura wuta. Ga fili ga mai doki, a yi auren mu gani. Idan ma an yi auren, to na ba ku wata guda. To duka duka bai fi sati 3 da ɗaura aurensa da Raziƙa ba. Kenan burinta ya cika a kansu? Gaskiya da wuya jama'a su ƙi yarda ba Nazifa ce ta kashe Raziƙa ba. Nazifa akwai kafirin kishi, sam ba ta iya sarrafa kanta, bare ɓoyewa a sha'anin kishi, domin Kaisar ba zai taɓa mantawa ba. A farko-farkon aurensu da Nazifa sun je Umara, daga kawai ta ga Kaisar da wata 'yar ƙasar Ghana suna magana, ta ce masa, "I love you, will you marry me?" Ma'ana ina son ka, za ka aure ni? Habawa Nazifa ta shaƙe mace, da ƙyar Kaisar ya ƙwace ta. Ire-iren waɗannan halaye na Nazifa na kishin balbal suna da yawa, wanda idan Kaisar ya tuna to ba zai yi gardama ba ga dukkan abin da aka ce ta yi. Ya faɗa a fili, dole ne a bi wa Razika haƙƙinta. Tilas Nazifa ta fuskanci hukunci kamar yadda doka ta tanadar ga duk wanda ya kisan kai. Bayan kwana 3 ranar Laraba 23 ga watan Disamba, labari ya iske Dr. Nawas. Hakika ya tsorata da jin wannan mummunar al'amari. Ya tabbatar wa kansa Nazifa za ta iya yin abin da ya fi wannan. To amma ya sha alwashin, ko ba za ta kuɓuta ba sai ya samu lauyan da zai tsaya mata. Don haka ya je ofishin 'yan sanda da nufin a bashi belinta, amma ko kallonsa ba su yi ba, balle ya sa ran za su bar shi ya ganta. A gaban idonsa kaka Alhaji Musa, matarsa Indo da kuma wani yaro abokinsa suka zo duba ta tare da karɓar belinta, amma ƙememe aka hana su ganinta. A dalilin haka ciwon kaka Alhaji Musa ya tashi, jininsa ya yi mugun hawa. Dr. Nawas ya wuce da shi asibiti, ya samu nurse guda biyu domin su dinga lura da shi, sannan ya damƙa wa abokin aikinsa ragamar komai. Nurse ɗin su ne masu jinyarsa. To fa, ga dara ga kuma dare yayi, gashi ba zama zai yi ba, ga kuma kes ɗin Nazifa. Hakika yana matuƙar son ganinta. A washe garin Alhamis ya sake komawa ofishin 'yan sanda. Wannan karan ya yi sa'ar ganin DPO Ashiru. Dr. Nawas ya bayyana masa burinsa na son ganin an ba da belin Nazifa. DPO Ashiru ya girgiza kai. Hakan ba zai yiwu ba. Ba za mu ba da belinta ba, don mun kama ta dumu-dumu da laifin kisan Razika. Mun sa 'yan sanda sun shiga kowane ɗaki na gidan. A kicin ɗin Nazifa suka gano wani farfesun hanta. Sun zo mana da shi, an je an gwada kuma an yi bincike mai zurfi a kansa. An tabbatar mana akwai bambanci da wanda Razikar ta ci da na kicin ɗin Nazifa, wanda babu shakka ita Nazifa ce ta zuba, don ita ce ta dafa hantar da hannunta. Banda haka sun sake gano wata hantar a faranti a cikin ɗakin Nazifa, ita kuma babu guba a ciki. Kaga kenan sai da ta gama ta ɗebi nata sannan ta zuba guba a cikin tasar Razika ta kai musu. Ka yi haƙuri da batun beli, mun riga mun shigar da ƙara kotu, ranar Litinin za a fara sauraron ƙara. Kotu ce za ta yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Sai an jima, kai tsaye DPO Ashiru ya sallame shi. Tabbas Dr. Nawas yana cikin ruɗu. Wani sashi na zuciyarsa yana gasgata wannan al'amari, yayin da wani sashen kuma ke ƙaryatawa. Anya Nazifa za ta zuba guba a cikin abinci don kashe Razika? To waye ya zuba mata gubar in ba ita ce ta zuba da kanta ba? Wannan fa shine abin tambayar. To shi dai Dr. Nawas ya dasa wa zuciyarsa ko da Nazifa ba za ta yi firi ba, zai ɗaukar mata lauyan da zai kare ta, ba don komai ba sai don jin ƙaunar da yake mata, da kuma irin karamcin Hajiya Laila a gare shi. Tsawon yini Dr. Nawas yana ta shige da ficen nemo ƙwararren lauyan da zai shige mata gaba. Burinsa a wanke ta a fitar da ita daga wannan zargi. Anya kuwa za ta fita daga zargin? Bayan ga shaidu nan muraratan da suka nuna ita mai laifi ce? Dr. Nawas ya sha alwashin tunkarar abokinsa ko in ce amininsa wanda suka taso tare. A ganinsa barista Mustaqim shine kawai wanda zai iya wannan aiki, kuma shine kaɗai zai iya yin murɗa-murɗa wajen kare ta. Misalin ƙarfe 4:30 bayan sallar da asar, Dr. Nawas ya faka motarsa a harabar gidan barista Mustaqim. Kafin ya shiga cikin gidan sai da ya kira shi a waya. Gani na iso, in shigo ne ko in tsaya a waje? Kila na san madam tana kusa da oga. Barista Mustaqim ya nisa yana faɗin. To ɗan ana ce, gani nan fitowa, tunda ka ƙi barin tattaunawar tamu zuwa gobe. Mintuna 5 tsakani ya iske Dr. Nawas zaune a cikin mota, shi yasa shi ma ya buɗe gaban motar ya zauna sannan ya ci gaba da faɗin. Ina jin ka. Dr. Nawas ya ƙara gudun AC sannan ya yi dariya. Don Allah saki fuska.
Haba my friend, wa ya taɓa min kai? Yi murmushi mana. Hakan ya ba Barista Mustaqim dariya. Ka san Allah? Eh, na sani, amma dai ka dubi girman Allah, ka yi haƙuri ka saurare ni. Kai ne fa jiya da na je can ba, ka ce sai dai in zo gida in same ka. Shi ne za ka sha min mur? Dan Allah ka saurare ni da kunnen basira. Ka taimaki zumunci da abotarmu, domin kai kaɗai ne za ka iya yi min wannan taimakon. Barista Mustaqim ya katse shi, ni fa ka dame ni da magiya. Ka faɗi mana in ji idan zan iya yi. To wai ma shin kes ɗin game da aikinka ne? Ya girgiza kai tare da kamo hannunsa ya riƙe a nasa. Akwai wata yarinya, ko in ce wata mata, da aka kama ana zarginta da kisan kai ta hanyar ciyar da mamaciyar guba a cikin abinci. To shine nake so ka binciko min gaskiyar al'amarin, dan ni ina shakku akan al'amarin. Barista Mustaqim ya ƙura masa ido tare da dakatar da shi. Shin kuna soyayya ne da ita yarinyar da har kake son ɗaukar mata lauya? Ina ‘'yan uwanta? Me yasa su ba za su tsaya mata ba sai kai? Dr. Nawas ya yi murmushi. Ina ganin babu soyayya a tsakaninmu. Au, kana gani ne ma? Wato baka tabbatar ba? Ka ce kawai kuna son juna ne. Dr. Nawas ya girgiza kai. Ba ma son juna. Ni ne dai na ji kamar ina son ta, amma bata sani ba. Dama na bari ne, idan na gama kwas ɗina sai in sanar da ita. Sai kuma ga wannan mummunan al'amarin. Maganar gaskiya, ba na so a kama ta da laifi. Sam ba na so a tabbatar da zargin kisan a kanta. Barista Mustaqim ya kalle shi wani iri. Shin ko ita ce na ga an buga ta a wata jarida? Ana zarginta da kashe wata mai suna Razika ta hanyar zuba mata guba a cikin abinci. Ya riƙe baki yana mamaki. Mata, mata akwai kafirin kishi. Babu makawa wacce ake zargi. Tabbas ta yi kisan ne akan kishi. Ya dubi Dr. Nawas ya ci gaba da cewa, amma kai na gama karantar ka tsaf, kana ji a ranka sam bata aikata kisan kai ba ko? To yanzu me kake so a yi maka? Idan na karance ka daidai, kana so ne a wanke ta tas daga cikin wannan al'amari. Haka ne? Kwarai kuwa haka nake nufi, in ji Dr. Nawas ya ci gaba da faɗin. Ina so ka yi amfani da basirarka da baiwar da Allah ya yi maka. Ka wanke ta daga cikin wannan zargi da ake mata, wanda na san za ka iya, don ka sha wanke mutane irinta da ma waɗanda suka doke ta a laifi. Barista Mustaqim ya dafa shi. Ka tuna ba na tsayawa mara gaskiya, ba na ɗaukar laifin wani na bawa wani, ba na take gaskiya, kuma ni ba na bin ƙarya. Shin ka manta kirari na ne? A daɗe ana yi, sai gaskiya. Dr. Nawas ya ƙara shaida faɗin. Daɗewar ƙarya minti ɗaya. Yawwa, ashe ka gane kenan abokina. Barista Mustaqim ya yi shiru yana wani tunani. Har Dr. Nawas yana rayawa a ransa, anya kuwa zai tsaya musu? Don haka ya ci gaba da magiya. Haba abokina, aminina, ka taimaki amincinmu. Ni na san za ka iya fidda dutse daga cikin duma, ma'ana za ka iya wanke Nazifa idan har ka so. Barista Mustaqim ya girgiza kai. Anya zan iya take gaskiya in bi ƙarya? Haƙiƙa idan na shigo cikin wannan al'amari, za mu kwana a ciki. Don wallahi ba zan ƙi bin gaskiya ba. Dr. Nawas ya katse masa hanzari. Don Allah ka taimaka ka wanke ta. Dakata, in ji barista. Kai baka fahimci inda na dosa ba, baka gane manufata ba. Misali, idan na yi bincike, na gane Nazifa ce ta kashe Razika, wallahi ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen bayyana gaskiya, don kuwa gaskiya ɗaci gare ta, to amma kuma dokin ƙarfe ce. Bayanan barista sun sa jikin Dr. Nawas yin sanyi, amma duk da haka zuciyarsa bata gaza ba, ya sa shi ci gaba da faɗin. Da yardar Allah ba za ka same ta da wannan laifi ba, don ina ji a jikina tana da gaskiya, ko da tana da laifi to bai wuce kamar na ƙwayar zarra ba. Barista Mustaqim ya dafe kai. Wai shin ni kaɗai ne lauya a garin nan? Ni da za ka sauya ni da na fi murna. Don wallahi ba na so akan wannan kes ɗin abotar mu ta yi rauni. Ba na so mu yi wa amintar mu targaɗe. Dr. Nawas ya yi dariya yana bubbuga masa kafaɗa. Kada ka damu, babu abin da zai taɓa abotar mu insha Allahu. Barista ya yi saurin faɗin. To idan har aka kama ta da laifin kisa, har aka yanke mata hukunci fa, shin tilasta ni za ka yi in hana wanzar da hukunci da kotu ta yanke mata? Dr. Nawas ya yi shiru ya ma rasa bakin magana, bayan ya ɗan nisa ya ci gaba da faɗin. Idan har aka yanke mata hukuncin kisa, ɗaukaka ƙara zan yi, don wallahi ba ita ce ta yi kisan kan ba. Hakan da ya faɗi ya sa barista Mustaqim son ya tsaya mata, ko da kuwa ba za su yi nasara ba.
Duk da yake bai taɓa samun rashin nasara ba a dukkan cases ɗin da yake jagoranta sai sau ɗaya, to ƙila wannan shine na biyu. Ya yi shiru tsawon minti 1, sannan ya ƙura wa Dr. Nawas ido. Zan yi iyayi na in ga mun samu nasara, amma sai fa idan ita ke da gaskiya. Don haka ina so ka bani ɗan takaitaccen bayani akan ita Nazifa. Yawwa, Dr. Nawas ya faɗa tare da gyara zama. Su waye waɗannan mutane? Nazifa, Hajiya Laila, Alhaji Jibo, Kaisar da kuma Raziƙa. Nazifa ɗiyar riƙo ce a gurin Hajiya Laila, domin tun tana ƙaramarta Hajiya Laila ta yaye ta daga bakin gora. Ba a daɗe ba, iyayen Nazifa suka rasu. Alhaji Jibo mijin Hajiya Laila shi ma ya ɗauko ɗan ƙaninsa da ya rasu, wato Kaisar. Haka suka haɗa da Nazifa suka riƙe, tamkar su ne suka haife su. Nazifa da Kaisar sun taso cikin daula da gata iri-iri. Sun taso cikin so da ƙaunar Hajiya Laila. Cikin haka mai gadin gidan Hajiya Laila, wato Baba Yusi, ya je garinsu ya taho da matarsa da ɗiyarsu guda ɗaya wadda ita ce Raziƙa. Ba a daɗe ba mahaifiyarta ta rasu, don haka kusan ɗawainiyarta ya koma kan Hajiya Laila. Hakika tun zuwansu gidan ita Hajiyar ke mata komai. Duk abin da suka yi wa Nazifa da Kaisar shi za su yi wa Raziƙa har zuwa girmansu. Tun a lokacin Nazifa ta ɗauki karan tsana da tsangwama ta ɗora wa Raziƙa. Ta bautar da ita ƙwarai. A wancan lokaci aiki take saka ta kamar baiwa. To amma da Hajiya Laila ta gani sai ta tsawatar mata. Shi yasa Nazifa ta daina cizguna wa Raziƙa a fili, amma a cikin ranta tana matuƙar tsanarta. Cikin haka Alhaji Jibo ya kwanta ya rasu sakamakon bugun zuciya, wanda shine ya yi sanadin shigar Hajiya Laila wani hali na ciwon shanyewar ɓarin jiki. Mata mai jarumta da tausayin na ƙasa, ita ce ta yi wa Baba Yusi aure da ɗaya daga cikin 'yan aikin gidanta, wato Mashiɗa, don kawai Raziƙa kada ta yi maraici. To duk da haka Hajiyar bata daina ƙaunar Raziƙa ba, domin ko da su Nazifa da Kaisar suka yi aure, sai tashinsa a gabanta ya sa ta ƙara shaƙuwa da Raziƙa. Hakan ya sa ta sake santa da ƙaunarta. Duk wani abu da ɗa na gari ke wa iyayensa, Raziƙa tana yi wa Hajiya Laila, domin ta ɗauke ta tamkar ita ce ta kawo ta duniya. Jama'a da dama suna tsegunta wa Nazifa cewa Hajiya Laila ta fi son Raziƙa fiye da ita. A dalilin haka an sha aika wa Nazifa da wasiƙu cewa wata rana Raziƙa za ta tafiyar mata da farin cikinta, za ta ƙwace ƙaunar da Hajiya Laila ke mata. Ilai kuwa domin a wannan hali da Hajiya Laila ke ciwo da rashin kwanciyar hankali, Kaisar ya bijiro da wata sabuwar rigima na sanya auren Raziƙa, wanda har Hajiya Laila ta rasu bata san da batun ba, kuma shine yayi sanadin rabuwar auren Kaisar da Nazifa. Dr. Nawas ya gyara zama yana faɗin, kana ji na ko barista? Barista Mustaqim ya gyaɗa kai, ina sauraron ka. To ka saurare ni da kyau. Yanzu ne zaka ji ainihin dalilin da yasa ake zargin Nazifa ce ta kashe Raziƙa. Barista ya bashi dukkan nutsuwarsa. Dr. Nawas ya ci gaba da faɗin. Tun daga wannan lokaci, Nazifa ta rasa sukuni, don ta yi iyayenta Kaisar ya mai da ita kafin cikar iddarta, amma ya ƙi, kullum sai ya zo ya ƙunsa mata takaici. Don har a gabanta ko a falonta yakan kira Raziƙa a waya ta zo su yi hira ko su je shopping ko kuma su fita yawon zaga gari. Kai in gajarce maka labari, sai da Kaisar ya bi dukkan hanyar da ya bi ya ga ya samo kan Raziƙa da na babanta har suka yarda da maganar aurensu. A can Saudiya aka ɗaura auren, kuma tana can mahaifin ita Raziƙar ya rasu. A ranar 19 ga watan 12, Nazifa ta zo gida ɗaukar wani abu, kuma a ranar ce Nazifa suka dawo. Kafin dawowar tasu, Mashiɗa ta faɗa wa Nazifa maganar saukarsu, wanda sam Nazifa bata nuna ɓacin rai ba. Ita da Baraka suka je kasuwa suka yo siyayya. Kai alamu sun nuna cewa Nazifa za ta gado halin ƙwarai irin na Hajiya Laila, domin babu abin da bata sayo musu ba. A can ne ta siyo hanta zalla don yi wa kanta farfesu. Daga nan Dr. Nawas ya ja birki, ya yi shiru yana tuna bayanin da Mashiɗa da sauran ma'aikatan gidan suka yi masa. Nasi Hanasu ma irin bayanin da ta yi masa kenan, ji ya yi kamar ya sauya bayanin, dan ba haka ya so shi ba. Tabbas duk wanda ya ji cewa Nazifa ce ta yi farfesun da kanta, kuma ta kawo musu da hannunta, babu makawa, ita ce za a ce ta zuba guba a ciki. Shirin da ya yi ne ya sa barista Mustaƙin faɗin, ci gaba, ina sauraron ka. Nazifa ta yi farfesu, sai kuma me ya faru a gaba? Dr. Nawas ya fara kame-kame, yana ƙoƙarin juyar da maganar. Barista Mustaqim ya fahimci yana so ne ya yi wa lamarin kwaskwarima, shi ya sa ya tsare shi da ido.
Idan har kana so in tsaya wa Nazifa, to dole ne sai ka fito fili ka faɗa min ainihin gaskiyar lamarin na abin da ya faru. Kada ka ɓoye min komai. Ta sahihin bayani ne zan san ta ina zan fara bincike na. Dr. Nawas ya gyara zama ya warware masa komai sai da ya dasa aya. Sannan Barista Mustaqim ya nisa. Zai yi wuya a ce ba Nazifa ce ta zuba gubar nan ba. To idan ba ita ba ce, wace ce? Ko in ce wane ne? Duk suka yi shiru suna tunani. Barista Mustaqim ya katse shirin da faɗin: "Shin me Razika ta fi so a rayuwarta?" Dr. Nawas ya kalle shi cike da rashin fahimta yana faɗin: "Ban fahimci abin da kake nufi ba." Barista ya yi gyaran murya ya ce, "Tunda baka fahimta ba, ka share kawai. To amma yaya ɗabi'un ita Raziƙar yake?" "Eh, zan iya cewa yarinya ce mai ladabi da biyayya, tare da girmama na gaba da ita, kuma." Barista ya katse shi. "Me kake tsammani ya haddasa wa Kaisar san Razika har ya ja ta zuwa Saudiya aka ɗaura musu aure?" Dr. Nawas ya yi shiru yana nazari. Hakan ya ba barista damar faɗin: "Shin ko don saboda ladabi da biyayyarta ne ya sa Kaisar aurenta?" Dr. Nawas ya girgiza kai, ya ce, "Ina ganin ba don haka ba ne, akwai dalili." "Menene dalili?" Barista ya tambaya. "Ina ganin ƙila saboda dukiyarta ne, sannan kuma ƙila kyawunta ma ya ja ra'ayinsa, tunda tana da kyau daidai gwargwado. Baƙa ce, amma ba can ba, kamar dai yadda ake cewa irin su wankan tarwaɗa." To sai kuma ya isa haka, barista ya dakatar da shi. "Na lura kai ma ka taɓa faɗawa tarkon santa, haka ne?" Dr. Nawas ya yi saurin girgiza kai. "Sam ba haka ba ne, ni ban taɓa jin son Raziƙa ba. To amma kana jin son Nazifa ko?" Ya yi shiru. "To ita Nazifar tana son ka ko mijinta ta fi so?" Dr. Nawas ya yi ɗan murmushi. "Barista, ni fa ba irin waɗannan tambayoyin nake so ka yi min ba. Abin da na fi so shine ka wanko mana Nazifa daga wancan zargin da ake mata." Barista ya ci gaba da faɗin: "Duk wasu tambayoyi da bincike da zan yi ta kanka zan fara. Don Allah kada ka faɗa min ƙarya. Kawai idan ka sani ka faɗa. Idan baka sani ba ka ce baka sani ba fakat. Na yi maka alƙawarin faɗin komai because I'm ready to do so." Yana gama faɗin haka ya ɗauko hankacif ya goge fuskarsa da ta jiƙe da gumi. Barista ya yi dariya. "'Yan waɗannan tambayoyin ne kake haɗa musu zufa?" Kafin Dr. Nawas ya yi magana, wayar barista ta ɗau ƙara. Ya duba yana faɗin: "Wani client ɗina ne yake son mu tattauna akan shari'ar da za a shiga a ranar Litinin." Ya dafa Dr. Nawas. "Ni zan wuce can ba yanzu, amma idan hali ya yi zan je in zanta da Nazifa, in ji daga gare ta. Idan ban samu dama ba zan bari sai wani lokaci. Sannan dole ne in sake yi maka tambayoyi a yau, don haka komai dare zan neme ka a waya don sake amsa wasu tambayoyin." Da haka suka yi sallama, zuciyar Dr. Nawas cike da wasu wasi. Ya faɗa a zuciyarsa, anya barista zai tsaya yayi aikin nan kuwa?
To, bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba.